Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Arsenal da Manchester City sun cimma yarjejeniya a kan ɗaukan ɗan wasan Manchester City Gabriel Jesus. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan sun jima suna kai ruwa rana kafin a cimma yarjejeniya a kan ɗaukan wannan ɗan wasa. An cimma yarjejeniyar ɗaukan wannan ɗan wasa a kan kuɗi Euro miliyan 42. Kowane lokaci daga yanzu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan ka iya tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa. Mikel Arteta shi ya yi sha'awar dawo da wannan ɗan wasa filin wasa na Emirates. Chelsea ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasanta na gaba Raheem Sterling. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea na yin garambawul ɗin tunkarar shekara mai zuwa, inda rahotanni ke nuni da Thomas Tuchel shi ya yi sha'awar dawo da wannan ɗan wasa filin wasa na Stamford Bridge. Ɗan wasan ba ya jin daɗin kasancewa a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Pep Guardiola a ƙungiyar ta Manchester City. Leeds United ta yi wa ɗan wasanta na gaba Raphinha farashi a kan duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ke son ɗaukan wannan ɗan wasa ta biya Euro miliyan 65. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Tottenham har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United duka na zawarcin wannan ɗan wasa. Daga ƙasar Sifaniya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin wannan ɗan wasa tun a watan Janairu. Wasu rahotanni na nuni da ɗan wasan ya fi son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ke zawarcinsa. Los Angeles da ke ƙasar Amerika ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan asalin ƙasar Wales Gareth Bale. Ɗan wasan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a ƙarshen wannan shekara, ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Los Angeles da ke ƙasar Amerika. An cimma yarjejeniya tsakanin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Los Angeles. Hakim Ziyech ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen wannan shekara, inda rahotanni ke nuni da Chelsea ba ta shirya ci gaba da zama da wannan ɗan wasa a kaka mai zuwa ba. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta tuntuɓi dillalin wannan ɗan wasa a kan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa zuwa filin wasa na San Siro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta tura tayin zunzurutun kuɗi Euro miliyan 15 a kan wannan ɗan wasa na gaba ɗan asalin ƙasar Morocco. Thomas Tuchel ya tabbatar da wannan ɗan wasa baya cikin tsarinsa na kaka mai zuwa. Nottingham Forest ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasa Najeriya Tani Awoniyi. Awoniyi ɗan wasa ne da yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Berlin. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu sun cimma yarjejeniya a kan dawo da wannan ɗan wasa ƙasar Ingila. Nottingham Forest ƙungiya ce da ta tsallako daga gasar Championship. Chelsea ta koma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a kan ɗan wasanta na tsakiya kuma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin Declan Rice. Tun a farkon kakar da ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta so ɗaukan wannan ɗan wasa, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin ba ta shirya saida wannan ɗan wasa ba, a inda ta yi masa farashin Euro miliyan 140. Ana ganin wannan farashi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin ta yi wa ɗan wasan nata, Chelsea ka iya haƙura da ɗaukan wannan ɗan wasa. Kowane lokaci daga yanzu West Ham ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Jesse Lingard. Ɗan wasan da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a shekarar 2020 a mataki na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kwantiraginsa ya ƙare da Manchester United ɗin a ƙarshen wannan shekara, inda suka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ɗan wasan akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin a matakin kyauta bayan zama dillalin kansa da ya yi. Mariano Diaz ya gaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan ya kasance yana ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun bayan dawowar mai horarwa Carlo Ancelotti. Ɗan wasan ya tabbatarwa da Real Madrid na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Tottenham ta tuntuɓi Barcelona a kan ɗaukan ɗan wasanta na baya Clement Lenglet. Lenglet ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Faransa, inda mai horarwa Xavi ya tabbatarwa da ɗan wasan baya cikin 'yan wasanninsa da za su ci gaba da fafata masa wasa a kaka mai zuwa. Tottenham ta nuna sha'awarta a kan ɗaukan wannan ɗan wasa a mataki na aro. Newcastle United ta tuntuɓi Chelsea a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasanta na gaba Armando Broja. Broja ɗan wasa ne da ya kasance a mataki na aro a kakar da ta gabata A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton. Ɗan wasan ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan ƙarewar kwantiraginsa na loan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ɗin. Gabanta. Rahotanni da ke fita daga ƙasar Ingila suna nuni da ɗan wasa Kalvin Phillips ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Tun a yammacin Juma'a ne Fabrizio Romano ya tabbatar da wannan ɗan wasa ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan na Leeds United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sun cimma yarjejeniya akan komawar wannan ɗan wasa filin wasa na Etihad. Pep Guardiola shi ya sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da AS Monaco akan ɗan wasan tsakiya na Liverpool Takumi Minamino. Minamino tun a kwanakin baya ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ke zawarcin wannan ɗan wasa. Sai dai an cimma yarjejeniya tsakanin AS Monaco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin akan kuɗi Euro miliyan 15 da ƙarin Euro miliyan 3 a ƙarshen shekara. Paris Saint-Germain ta tabbatar da ɗan wasanta na tsakiya Xavi Simons zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate a mataki na aro. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai sun yi ca a kan wannan ɗan wasa, inda Paris Saint-Germain ta ce ba ta shirya saida wannan ɗan wasa ba. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ke ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ke ƙasar Faransa a kan ɗan wasansu na baya Sven Botman. Botman ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Netherlands da ke fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ke ƙasar Faransa. Ɗan wasan zai taho ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a sati mai zuwa don gwajin lafiya. James Rodriguez ya ce babban burinsa shi ne dawowa nahiyar Turai da ci gaba da fafata wasanni. Rodriguez dai ya canza sheƙa ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Rayyan da ke ƙasar Qatar. Ɗan wasan dai na samun zawarci daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Amerika. Har yanzu ɗan wasa Angel Di Maria bai tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan da zai koma ba bayan ƙarewar kwantiragin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Juventus har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Argentina. Sai dai rahotanni na nuni da ɗan wasan ya fi son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan Juventus. Har yanzu dai ba a samu tattaunawa tsakanin wannan ɗan wasa da sauran ƙungiyoyi ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke ƙasar Faransa ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Inter Milan akan ɗan wasanta na baya Milan Skriniar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tun a kwanakin baya ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗin, sai dai Inter ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi. A karo na biyu Paris Saint-Germain ta ƙara tura tayin Euro miliyan 65 akan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa na baya. Barcelona ta ƙara tura wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tayi akan ɗaukan ɗan wasanta na gaba Robert Lewandowski. A karo na uku Barcelona ta ƙara tura tayin Euro miliyan 35 da ƙarin Euro miliyan 5 a ƙarshen shekara, inda Bayern Munich ɗin ta yi watsi da wannan tayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi mata. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba lallai ne ta yarda da tayin da kowace ƙungiya za ta kawo mata akan ɗaukan ɗan wasanta na gaba ba. Bayern Munich ɗin bata shirya sai da wannan ɗan wasa Robert Lewandowski ba, inda kwantiraginsa zai ƙare a shekara mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga gadan-gadan wajen zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Matthijs de Ligt.